Ali Harun.
Barka, barka dai.
Ana ji na?
Eh, muna jin ka, muna jin ka, ɗan Liti, muna jin ka.
Shi wannan ɗan Fodiyo ɗan ta'adda. Ai kwanaki na ɗan yi magana na ce ai in baka gan shi a wuta ba, to hayaƙi ne. Wannan kuma ba wai ra'ayin mu ba ne, ba faɗar mu ba ne, ba yin kanmu ba ne, faɗar Allah ce. Abin da ya kamata Fulani su fahimta, ko kuma kar ma su fahimta, su dama ta'addanci a jininsu ne, muna yi ne dama domin 'yan uwanmu. Abin da ya kamata 'yan uwanmu su gane shine cewar waɗanda suke ganin kamar ɗan Fodiyo kansa da gashi, shine su fahimci cewar shi fa addinin nan na Allah ne, kuma annabi aka aiko mana da wannan addini, sannan sai da aka tsara masa yadda shi ma zai gudanar da shi. Shi da kansa ba a bar shi ba, an ja kunnensa, an gargaɗe shi. Duk wani mai bin Ƙur'ani ya san wannan, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake taka masa birki akan wasu abubuwa, ma'ana abun wato yake gargaɗarsa kan ya kiyayi ƙari kan abin da ba a saka shi ba. Akwai aya a cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'dal aqawil. Da shi annabi zai kuskura, in ji Allah, ya yi ƙari, ya faɗi wata magana wacce take ƙari ce akan abin da muka faɗa masa ya isar, ya ƙara da ra'ayin kansa. To Allah ya ce la akaznahu bil yamin. Ina ga yes, za mu kama shi da daman mu. Wala qata'na minhu watin, mu tsinka masa jijiyar wuya. Fama minkum min ahadin anhu hajizina. Allah ya jefo ƙalubale a tattare da mu da muka yi imani da shi, annabi kenan, mu musulmai, cewar sai ya ga kuma wanda ya isa a cikin mu ya zo ya kare shi, ya ƙwace shi daga wannan damkar da Allah zai yi wa shi annabin ake yi wa wannan kashen. To ashe kenan idan har annabi za a yi mar wannan kashe, to akwai buƙatar duk wanda ya zo ya ce ya yi irin na annabi, to a tsugunar da shi, a gurfanar da shi, a tuhume shi. To amma abin takaici shine idan Bafulatani ya ba wa ɗan Fodiyo kariya, to wannan ba za mu ga laifinsa ba. Magana ta Allah, saboda me? Saboda ya samar masa wajen zama, ba shi da asali ko ba shi da matsugunni ya samar masa, ba shi da sutura sanadiyarsa ya samar masa. Ga shi dai abubuwa da su Fulani suka amfana da ɗan Fodiyo, wanda hakan ya sanyo zaka ga ɗan Izala wanda aƙidarsu ta bambanta, Bafulatanin ɗan Izala yana ba shi kariya. Zaka ga ɗan Shi'a wanda aƙidarsu ta bambanta da ɗan Fodiyo, zaka ga yana ba shi kariya. Ina nufin ɗan Shi'a Bafulatani. Haka duk ɗariƙun nan zaka gani, duk da cewar suna da bambancin fahimta da ta aƙida da shi wanda suke karewar da kuma su da suke ba da kariyar, ma'ana da su da shi ɗan Fodiyo ɗin. To wannan ba komai ba ne baya rasa nasaba da wannan wato gata da ya musu, ya samar musu gurbin zama a lokacin da suke gararan ba, ba su da inda za su je. Amma ba batun wai Allah ko kuma annabi ko addini suke dubawa wajen kare shi daga cewar abin da ya yi, a'a, wai koyarwar addini ce, kamar yadda Sani Rijiyar Lemo ya faɗa cewa ma ya yi, ai abin da ya yi shi annabi ya yi. To kaga wannan suna so su yaudare ka ne kai Bahaushe da aka cutar, aka ƙwace maka mulkinka, aka ƙwace maka sarautarka, aka ƙwace maka jagorancinka, a mantar da kai, a liƙa maka addini, tunda kai ka fahimci, tunda kai ka ce kai addini kai shine komanka, ba ka da wani kataɓus sai abin da addini ya ce, kuma addinin an danƙa shi a hannun waɗanda ba za su gaya maka addinin yadda yake ba. To ashe kenan kaga kai ka shiga ɗimuwa, an dinga buga ka kaman ƙwallo, a bugo ka nan, a bugo ka nan. Yau al'ummar Hausa abin da ta samu kanta a ciki kenan a hannun malaman Fulani. To alhamdulillahi, Bisa ga irin wayannan abubuwan yanzu gaskiya tana fitowa, kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, al'ummar mu tana fahimta, tana kuma a wayewa. To amma har yanzu ba a rasa nono a riga, in ji Malam Bahaushe. Domin kuwa saboda har kawowa yanzu akwai 'yan uwan namu waɗanda dan su nake wannan maganar da ba sa ji, ba sa karatun ta nutsu. Idan an gaya muku magana, sai ku bi ta a hankali, ku bincika sannu a hankali. In kuka gano da kuskure a ciki, sai ku kalubalanci mutum. Idan babu kuskure kuma, to babu abin da ya rage maka illa ka yadda. Yanzu shi Ɗan Fodiyo da ake ta kambama jihadinsa, ma'ana ya yi jihadi, ya kafa daula, ya yi waye, na sha faɗa cewar mu ma duk a baya mun tafi akan wannan tunani, amma sannu a hankali muka fahimci cewa abu ya ci karo da abin da Annabi yi. Hasali irin wannan aikin nasa ma ba komai yake janyowa ba illa ɓata wa addinin suna, da ɓata wa masu addinin suna, da ɓata wa duk wani wanda yake da alaƙa da wannan addinin suna. Saboda haka aikin da ya yi, Allah ya ce mana wuta zai tafi. Ya kashe masallata, ya ce ba masallata ba ne. Ya kashe waɗanda suke ma ba masallatan ba, ya ce haka kawai wai dan ko da yake ma mu a tarihin ma da su da kansu suke rubutawa, Fulanin suna rubuta cewa ya yaƙi maguzawa ne. Amma a duk wanda zaka ji an fito an ce ya yaƙa ɗin, insha Allah zaka ji cewar ai masallaci ne. To idan maguzawan ne, mun sha jefa ƙalubale, a ina Ɗan Fodiyo ya samu damar ya yaƙe su kawai dan suna maguzanci? Idan suka ce Annabi ya yi wa irin na Annabi ya yi, to wani cin mutuncin Annabi ne, cin mutuncin addinin Musulunci ne. Annabi bai yaƙi wanda ma ba musulmi ba kawai dan bai yi imani ba. Annabi kariya ya yi, kare kai ya yi. Ita ma sai da aka kai wani munzali wanda wato kusan tura ce ta kai bango. Allah yana ce musu, sahabbai suna kullum su ce ya kamata cutar wannan da ake mana, su kuma ba komai bane. Kaga waɗanda abin ya faru da su da Annabi, ai su sun yi ne saboda yaya zai zo musu da wani tsari wanda ba su san da shi ba sabo, kuma ya riƙa cewa allolinsu ɗin nan ba alloli ba ne. Saboda haka ya taro match, da haka dole ne ya fuskanci ƙalubale. To amma shi da Allah ya aiko, kuma Allah ya san cewa aikin da ya bashi mai nauyi ne, dole sai ya yi haƙuri. Ba lakatar faɗa ya zo ba, shi ya zo ne ya nusar. Kuma wanda Allah ya shiryar ya shiryu, wanda Allah bai shirya ba ya tafi, wanda bai fahimta ba ya fahimta, wanda bai fahimta ba ya tafi aka haka. Shi Allah shi yake faɗa a cikin Alkur'ani, yake cewa shi ne mai shiryarwa. Kai Annabi, kai mai wa'azi ne, ka yi wa'azi kawai, naka wa'azi. Ba mu danka maka akalar ka shiryar da wani, kai za ka batar da wani, kai za ka shiryar da wani, kai din ma ba kai ka shiryar da kanka ba.
Barka dai Hajjaju.
Shi yasa Allah yake sa ya dinga addu'ar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Kamar a Hausa ne ka ce Ubangiji ka tsare mana imanin mu. It means shi ma ba shi da tabbacin akan tsayuwar imanin sa kenan. Tunda aka naɗa mar wannan addu'ar ya riƙa yi, ya riƙa faɗa, kenan yana addu'a ne akan imanin nan da yake kai, Allah ya tsare masa imaninsa. To kai da ka zo ka ce kai wanda bai yi imani ba kashe shi za ka yi, a ina ka samu? Wannan ba addini aka yi ba, an fake da addini ne an kashe musulmi, an kashe ma wanda ba musulmi ba, an kafirta wanda ba kafiri ba, an yi duk abin da aka ga dama. Saboda haka Allah kuma ce mana wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, to kaga fa jazaohu jahannam, yace khalidan, khalidan ɗin nan kaga dawama ce. Saboda haka bisa ga wannan na dogara da cewar lallai in baka gan shi a wuta ba, to babu shakka hayaki ne ya kare shi. Domin duk wanda za a ambato akan wanda ya yaƙa ɗin da ake cewa maguzawa ne, kaza ne da kaza ne, ba za ka ji wani ba maguje ko ɗaya ba. Daga kaji Muhammadu wane ne, sai Muhammadu Alwali, sai Muhammadu Makau, Sai Korau, sai kaza. Duk dai ba za ka ji wani mutum wanda za ka ji an ce maka ba musulmi ba. To ashe kenan kaga a nan yayi wa Allah laifi, ya kashe masallata muminan mutane waɗanda suka yi aiki, aikin da shi ya zo ya rusa bai yi komai ba, kuma ya ɓata su, ya rubuta littattafai sun ɓata su, sun tozarta su. To wannan kaɗai ai ya ishe shi riga da wando ranar gobe kiyama, ai ya ishe shi riga da wando. Sannan duk wanda ya goyi bayan wannan ma, to shi ba ya tanadi mazauninsa a wuta. Ai addalu alal khairi ka fa'ilihi wa addalu alal sharri ka fa'ilihi. Idan baka sani ba, to muna fatan ka fahimta ka gane. In ko ka sani ka ƙi, to wallahi kai ma ka tanadi mazauninka a wuta, saboda ka yi goyon baya, ka yi tarayya da aikin da Allah ya ce aikata shi dawwama a wuta ne makomarsa. Ai annabi shine abun koyi. To yaya annabi yayi nasa? Annabi haƙuri Allah yake, ma'ana shi yake ba wa sahabbansa haƙuri in sun zo, ai ya kamata mu ɗan abin nan, cutar wannan da ake mana ta isa haka. Ya ce a yi haƙuri. Allah ya musu wahayi daga sama ya sanar da shi cewa su kame hannayensu daga ɗaukan makamai, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Ba yaƙi ba ne addinin musulunci. Addini nasihatun, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce ƙulna liman, sai sahabbai suka ce gawa, nasihar gawa? Sai ce ƙala lillahi. To lillahi ko kaga ai ba kayan ka ba ne inda an ce Allah wali rasulihi. Shi annabin bai naɗa kansa annabi ba face sai da Allah ya naɗa shi. Ashe Allah shine komai. To in dai addini na Allah ne, to kaga sai ka bar wa Allah, shine zai fahimtar da bayansa cewa wannan shine addinin, wannan ba shi, wannan shine, wannan ba shi ba ne. Kowa ya fahimci abin da ya fahimta. Allah ne mai fahimtarwa. Kai naka wa'azi. Muƙaddara ma maganar da ake faɗa cewar ana haɗa al'adun gargajiya da waye ne, to naka wa'azi. Amma wannan bai baka lasisin ka zo ka yaƙi mutum kuma ka ce wai jininsa ya halatta ka kashe shi ba. Wannan shine irin abubuwan da suke ta faruwa yanzu. An yaɓa wa an ɓata zamantakewa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. An ɓata zamantakewa a ƙasar nan gabaki ɗaya, kowa ya haɗu da ɗan uwansa yana ɗarɗar. Bayan a da ba haka ba ne. Ni tasowa ta, wallahi billahi na rantse, duniya tana ji na, a duniya nake maganar nan. Wallahi tallahi a nan ni mu musulmai ne, amma a unguwarmu akwai gidan da kiristoci ne a ciki. Wallahi tallahi haka tun muna yara haka za mu je mu gidan nan, a nan za su mana wanka. Za a haɗa mu da yaran gidan a mana wanka, ƙawayen mu, abokanan mu kenan. Still mu ma idan suka zo haka ne, mu ci abinci a gidan, mu yi bacci, mu yi wasa tare, har ma an sani idan ba ma nan an san inda za a je a nemi mu. Wallahi daidai da ɗai iyayenmu ba su taɓa ce mana wa'annan wai addini kaza ba ne, ba mu taɓa sanin ma wai akwai wani bambancin addini ba, har sai da muka wayo muka fahimci cewa oh to ashe addinin namu daban. Amma wallahi babu ɗaya rana ɗaya da suka taɓa ce mana wa'annan fa ba kaza ba ne, mu kuma ba su ba ne. Wallahi babu rana ɗaya. To amma yanzu haka ake. Fodiyanci ne ya zo duk ya lalata. Shekau ya taso shi ma ya ce zai maimaita. To saboda haka ƴan uwanmu ya kamata su gane shi abin an ce Allah ne, annabi ne ya yi, to a duba mu'amalar annabi, ya gudanar da rayuwarsa. Annabi ya yi rayuwa da waɗanda ba musulmai ba. Mafaka tun zamanin annabi waɗanda ba musulmai ba suke ba wa musulmai mafaka idan buƙatar hakan ta taso, saboda gudun sharrin cutarwar waɗanda suke neman su da cutarwa. Kuma waɗanda suka yi wannan fitintunin da su da su annabi, ai ba kiristoci ba ne ba, ba Yahudawa ba ne ba, ƴan uwansa ne Larabawa masu bautar gumaka maguzawa. Ƴan uwansa ne Larabawa masu bautar gumaka maguzawa. Saboda haka shi Usman Dan Fodiyo ya musulantar da duk ƴan uwansa ne, ya daidaita su ne. In ta annabin zai yi, fara da Fulani. Tunda har gobe har kwanan gobe za ka ga Bafulatana ta ɗauko yaro ta jirkita shi a titi, tana tafi tana bashi nono, tana tafi da ƙwaryar nono ɗaurin ƙirji, har gobe har kwanan gobe ta ɗaura wannan yalan abu bulun kayan, har gobe har kwanan gobe. To idan har ma irin na annabin zai ya fara da Fulani ƴan uwansa ma tukunna. Ai annabin ai Larabawa ya taɓa ai. Ko Kabila da ya yaƙa ne in ba Laraba ba? Rum, yaƙin Rum, yaƙin da suke cewa yaƙin Tabuka, yaƙin da suke fakewa da yan ta'adda. Rum ba a yaƙin ba. Shi ma ya je fatuhu Makka ne bayan da ya hijira, kuma al'amura sun lafa da su ma waɗanda suka abin nan ɗin da ya dawo Maka, da ya buɗe hilar wanda kala dara Abu Sufyan fa huwa aminu, ya ba da sanarwa saboda kar ya cutar da kowa. Lokacin ya yi ƙarfi, amma saboda ya bawa kowa damar ya tsira da mutuncinsa, sai ya fara shela. Shela aka fara tun daga wajen gari, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan. Kuma Abu Sufyan din a lokacin ba musulmi ba ne, amma annabi ya ce gidansa ya zama mafaka, in ka shiga ka tsira. Afuwa yake so ya musu, sun cutar da shi, sun kore shi, sun waye garinsa ne kuma to dai su ma 'yan gari ne. Amma shi wannan fa bako ne, da kaga abin da bai ma ba ka fice mana. Waye zaunar da kai dole? Waye zaunar da kai? Sai ka koma asalin ka ai. To amma ka zauna kuma ka dawo kana ka ce wai mutanen nan kaza. Kuma sannan wani abu da nake so in faɗa dai, abubuwan ne suna da yawa. Fulani suna buga ƙirji, ai su jarumai ne, ai a daɗin ma jarumta babu, yaudara ne da shi malam Bahaushe. Shi kawai inda ka ce mar addini, to shi kenan kawai ya sadaukar. Yaudara ce ta batun haraji da jangali, wanda kuma a yanzu ya zama international abin nan doka ma a kowace ƙasa ma, kusan su ne ma ragamar tafikar da wasu al'amura na al'amuran ƙasa, haraji. Gashi yanzu sarakunan nasu da suka zo su suka hau, ba haraji ba ma, har abin da ya fi haraji ma wannan kwaci suke ga sunan da kidnapping. Amma duk wannan sai suka ce haramun ne. To kaga annabi da ya tashi nasa, shi kare kai yayi, kare kai yayi. Rum, maganar da nake na dan saka, su ne waɗanda ba Laraba ba, su kuma yaƙin ba a yi ba. Ya zo fatuhu Makka, kamar yadda na so magana a kai, sai suka samu labarin ya zo fatahu Makka, kamar yadda tarihin da na karanta, sai suka shirya akan cewar to tunda ya zo fatahu Makka, bari su tare hanya, su zo su da mayaka, kamar ina ga in ban manta adadin ba, kamar 30,000 ne su zo su farmake shi, kowa ma a ta kare, kowa ma ya huta. To a nan cikin hikima ta Ubangiji labari ya koma masa. To wannan daƙile hari ne, kamar yanzu ba akwai anti waye bomb suke ce musu, anti bomb squad a cikin jami'an tsaro ba, ko 'yan sanda ko soja ko waye, zaka ga an ware abin nan. To su idan suka gano bomb an kamar a dada sa maka makami ne, ai ka gano shi ke sai ka bar shi ya jira, ya ka jira ya tayi da kai. A wannan ai bai ma yi daidai da hankali ba. Sun shirya ya ƙasa, labari ya koma masa, sun shirya ya ƙasa, sun jera mayaka, an shirya tsaf. Ya samu labari aka watsa su. Daidai ne da abin na bam, a gano an binne bam, a tone shi tun kafin yi lahani, a lalata shi. Yau da ba dan sun shirya cewar sun zo sun yaƙe shi ba, to da bai san ma da wata Rum ba, in ma ya san da ita ba ita ce a gabansa ba. Kuma yaƙin bai yiwu ba, guduwa suka yi suka watse, domin ya taho da shi ma rinduna, sai suka gudu suka watse. Al'amarin da yaƙin da ba a yi shi ba kenan. To idan har yaƙin da ba a yi ba za ka ɗauko kana cewa ai shi ne abin misali, kaga an rasa hujja kenan. Saboda haka har yanzu dai yan uwanmu ya kamata su yi karatun ta nutsu, musamman akan wannan ɗan Fodiyan, saboda shi ne duk ummul aba'isin yanayin da a halin kunci da na rashin yanci da na rashin nutsuwa ma zan iya cewa da malam Bahaushe ya samu kansa a ciki. Ba ma a Najeriya ba, a duk duniya, tunda nan dai ƙasar Hausa dan nan da ce dai asalin malam Bahaushe duk inda yake a duniya tinkahon sai zo nan. Idan ko ina bai mar daɗi ba, ko ina in ba a karɓe shi ba, to yana sa ran idan ya dawo nan gida zai samu an karɓe shi, gidansa ne. To amma yau ƙasar Hausa ta zama a wajen Bahaushe kamar me? To gaskiya dole ne malam Bahaushe ya tsaya ya karatun ta nutsu, manyansa da babbansa da ƙaraminsa, matansa da mazansa, ya karatun ta nutsu, ya gane cewa fa yanzu ba wai zamanin da zaka rungumi addini kaɗai ba ne kai tunanin wai shikenan ka samu mafita. Dole sai ka tsaya da kafar ka, kayi aiki tukuru.
Ba zai addinin da kake yi, ai sai kamar aiki. In ba kamar aiki ba, ina san ina ruwansa da kai? Saboda haka babu alaƙa tsakanin yaƙin Ɗan Fodiyo da na Annabi. Na Annabi ba yaƙi ba ne, kare kai ne, kuma sai da aka kai wani munzali, sannan da aka kai munzalin ma, wato sai da aka taka ma birki.
Ok, ɗan Liti, gaskiya mun gode sosai da irin wannan fashin baki da kai mana dangane da wato tarihin Ɗan Fodiyo kansa da kuma abin da ya yi da hujja da dalili. Wato idan za mu iya cewa mu Ɗan Fodiyo babu abin da ya yi illa babu abin da ya yi a ƙasar Hausa sai dai ta'addanci kawai, saboda ga hujjoji da dalili da muka samu. To, ɗan Liti, ina ga wannan network ya sauke sa. To, wanda ka shigo nan Bahaushe ne ko Bafulatani?
Ali Harun.
Yawwa, barka da shigowa.
To, network ɗin ne.
Bahaushe ne ko Bafulatani? Lafiya lau, lafiya lau. Namu ne?
Bahaushe, Bahaushe ne, Bahaushe ne.
Yawwa, ka san mutanen na maƙiyan namu suna shigar burtu.
Eh, Bahaushe ne. Wai Fulani?
Eh, suna yin shigar burtu ne, shi yasa sai ga mutum ya zo shige ma ya tsaya a nan. Ina ji, eh. Ina jin ka.
Sai nake ganin kamar maudu'in naka ya ɗan yi tsauri da yawa. Ka ce fa Fulani gabaki ɗaya 'yan ta'adda, gabaki ɗaya fa na ji ka ce.
To, kana ja ne?
Gabaki ɗaya fa.
To, kana ja ne yanzu gabaki ɗaya ni nace kana ja ne?
Ai da ai ni ina ga bai kamata a ce gaba.
To kai ma idan Bafulatani ne, Allah ya tsine maka albarka.
Yawwa, matsiyatan banza da na wofi, wanda ba za su iya alfahari da asalinsu ba sai sun fake da asalin wani sannan su zo su. Ai ƙarshen ku ne ya zo. Kasimu, barka da shigowa, Kasimu.
Barka da an wani. Ai shi wannan yana kusa na bashi ansa?
Na cire shi, na fitar da shi.
Ok, to ai da sai a kora masa bayani ya ji. Me yawan amfanin su, me yawan amfanin su? Ba sa da amfani, ba sa da amfani.
Ai wa'annan 'yan ta'adda ne kawai. Abin da ya kamata ya yi kawai, mu yanzu ba wai yardar su muke so ba. Maƙiyinka baka neman yardarsa. Muna neman haɗin kan 'yan uwanmu Hausawa.
Kana ji, mai gida?
Ina ji.
Na dawo ta'aziyya lokacin da aka yi rasuwan nan na Sabon Birni. Na biyo ta Gidan Rinji, na bi ta Maraɗi, na biyo ta Dankama. To, akwai wani custom, ina gurin immigration, sai na ƙaraso wajen custom. To, sai na ci sa'a daidai, ashe Bafulatani ne. Ina zuwa ya tashi ya juya kawai, sai na zo kawai da takardun, sai na miƙa mishi custom duty. A mai gida, ba sallama ba komi. Nace to ai kai ba sallama kake jira ba. Saboda me? Nace to ai ni na ga kalan ka ne, ba sallama, babu sallama tsakanina da kai. Wai saboda me? Nace ga takarda ka duba, idan akwai abin da za ka yi kai, idan babu abin da za ka yi ka abin da. Malam, me ya zafi haka? Nace a'a, da mu da ku babu gyara, ba duk babu shiri, sai dai fatan wanda ya samu sa'a wani. A'a, wai me yake faruwa? Nace abin da ya faru ya fi komi zafi. Mu duk wani kabila irin naku, Allah ya tsine mishi albarka. In haka kawai rikici so mu tashi. Na farko dai ba su san ni ba. Sai wani yake faɗa mini, malam, me aka yi? Dan Allah, me aka yi? Nace mishi ni ina zuwa. Yana can gefen katanga tsaye, da yake bodan wani kamar irin abin nan ne, Yana katanga zaune kenan, ya tsaya na same shi gurin da yake. A'a, yanzu ya ga Bahaushe ya zo da mota, ya je gurin igiya ya zauna a matsayin shi na oga. Ina zuwa ni kuma sai na gane kalan shi Bafulatani ne. Kawai na miƙa mishi takarda, ba sallama. Na ce ai ba sallama tsakanina da kai, ka duba takarda, idan za ka yi wani abu ka yi. Wallahi nan wulakanci ya tashi. To wai me? Na ce ai da mu da Fulani yaƙi kawai, babu sauƙi, ba neman gyara. Wallahi ina amfanin su? Ni ina faɗa maka mutanen nan, idan na fara baka lissafin su, na ta tun 1991 nake cikin su a Birnin Gwari, abin da ya shafi zuwa Kainji da Lori da sauransu. Na san su, na san su, na san su. Wallahi tallahi, wallahi daga Dogo Gide zuwa abin da ya ɗauki sauran Fulani nan duka na san su. Ni Bello Turji ne yaron nan da Buharin Daji su ne ban sani ba. Amma 'yan ta'addan nan da kake ji na da manyan nan, su Dogo Giden nan ma wanda har yanzu yana nan, na san shi kamar yadda na san mutumin da aka haife mu tare a Birnin Gwari.
Subhanallah.
Mutane ne tsinannun albarka. Kuma maganan nan da nake gaya maka, Allah ta'ala ya sa akwai wani a group ɗin nan wanda ya san wurin da muke business namu a Kogi, ana ce ma garin Isalo Local Government. Wallahi nake faɗa maka, mutanen nan sun yi mana abin da har mu mutu ba za mu manta ba, har kuma ba za mu taɓa yafe musu ba. Sun sassare mana aminin mu, dan uwan mu, shakikin mu, mai gidan mu, abokin mu, sun sassare shi. Yau sati 3 da suka wuce an ɗauki mata biyu na ɗan uwana na jini na, ƙanena, har yanzu suna hannun suna faɗan a ba su biliyan 1. Kuma wallahi tare da su muke harkoki, tare da su muke komi. Malam, ya za a yi mu ƙyale mutanen nan? Ai Allah ta'ala ya tsine ma kabilan nan albarka, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya kaskantar da su, Allah ya shafe su. Kai, mu muna so ma suna duniya su wulaƙanta, ga mu ga su.
To, ai idan muna so su walakanta, abu ɗaya ne za mu yi, mu haɗa kanmu. Insha Allah za mu wulaƙanta su.
Gaskiya ne.
Ka yarda da wannan magana?
Gaskiya ne.
To ya zama wajibi wato duk wani Bahaushe a inda yake, musamman ƙasar Hausa. A ƙasar Hausa ya zama wajibi na farko inda ake wannan rikicin, duk wata kadara da kake da ita, wato ka saida ta, ka sayi makami, ka sayi, ka sayi, ka saida, ka saida, ka saya, ka saya wa iyalinka, ka saya wa duk wani dangi, ku haɗu ku sayi makami a mataki na farko saboda a kare kai. Mataki kuma na biyu, Bafulatani idan ya fito takara, kada mu zaɓe sa, saboda ba wai ƙarfinmu suka fi ba. Duk wannan iskancin da ake yi mana ba komai ba ne ba sai dai dan ba mu da shugabanci. Duk wannan cin kashi da ake yi mana ba don komai ba ne sai dai ba mu da shugabanci.
Wallahi.
Yau da za a ce muna da shugabanci, a ce gwamnonin nan na ƙasar Hausa duka baki ɗaya Hausawa ne, 'yan majalisu Hausawa ne, wallahi za ka nemi Bafulatani a dajin nan ka rasa, ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
To don haka mu da kanmu muke zaluntar kanmu, mu da kanmu muke zaluntar al'ummarmu. Kada mu ji wai wani mutum ya yi Hausa ya fito takara, ko yana ce yana nuna cewa yana da kishi. To kai, in ba ma abun mu ba mu na Hausawa, ta ya za a ce mutumin da ba yarenka ba, ba ƙabilarka ba, ta ya zai yi kishin ka? Ba zai zame mana izina ba? Ba za mu koyi darasi ba daga Buhari ba? Buhari ya zama shine ƙarshen wato shugaban da za mu zaɓa a Najeriya ba? Wato ba zai zame mana izina ba? Wato ko da yaushe Fulatani idan zai zo yaudare mu, zai mana roman baka. Muna da kwaɗayi. Hausawa muna da kwaɗayi. Da wannan Ɗan Fodiyo ya zo shi ya wato ya lalata wa al'ummar mu ƙwaƙwalwa, har suka yaƙi, suka ba da kai aka yaƙi sarakunan Hausa.
Wai ka ji wai waɗanda ba sani ba suna cewa ya jihadi. Wannan ai gurgun jihadi.